Jama'a, idan kin san ko ka san baka da aure, this video is not for you. Dan Allah da Annabi, dan Allah, let's respect ourselves. Ka bar gurin nan ko ki bar gurin nan. Wannan bidiyon na masu aure ne. So I don't mind if wanda suke shirin yin aure sun ji ko saboda sun koya ko su san muhimmancin abin, but use it in a good way, yeah? Thank you. Wannan muna magana ne akan amfanin da shan mama yake yi ma namiji. Na taɓa yin bidiyo akan amfanin da yake ma mace, so wannan amfanin da yake ma namiji ne, saboda kar a ce a'a, to kai namiji kai kana shan mama amma kuma baka san me amfanin shi ba. So abin da ya kawo ma na ji cewa ya kamata in wani bidiyo, saboda wata ta tambaye ni, ta ce mijinta yana shan mamanta idan kuma tana shayarwa saboda shi ma'abocin so ne. To ya menene hukuncin haka? So sai na ce mata a aiko wannan ba matsala bane ba, saboda shi an yi ittifaki cewa shi ruwan mama na mace yana ɗauke da sinadarin protein da kuma wasu nutrients ɗin da yaro yake buƙata. Amma shi namiji idan ya sha shi, babu wa'annan sinadaran ba za su amfane shi ba, saboda a percentage ɗin da shi yake buƙata ya yi mishi karanci a cikin ruwan maman, so ba zai amfane shi da komai ba kuma saboda yaron ya fi amfanuwa da shi, percentage ɗin daidai na yaron ne. Amma kuma at the same time babu health issue a ciki. An yi ittifaqi, science ya proving cewa babu wani illa na wanda zai shafi lafiyan namiji don ya sha ruwan mama na mace. So idan mijinki yana sha, ba wani matsala bane ba, amma kuma ba zai kare shi da komai ba, sai dai ya kare shi da jin daɗi da kuma attached na yani soyuwa da soyayya da yake wannan, saboda me? Yana yin abin da yake so, yana shan abin da yake so. Abu na gaba shine shi a halittar ɗa namiji an yi ittifaki babu abin da yake so ko yake tada mishi jin daɗi ko kuma sha'awa ko kuma ya tuna cewa shi namiji ne sai in ya kalli wancan al'amarin. In ya kalla zai ji cewa kai, hankalin shi ya tashi. Babu da ke tayar ma namiji hankali kaman kallon wannan gurin ko kuma a maman mace, saboda a ai ittifaqi ba idan namiji yana so ya kalli mace, farkon abin da yake fara kallo kafin ya ma je fuskanta kirjinta yake kallo tukunna ya je fuskanta, tukunna ya je kafanta. So ƙirjin mace normally namiji an yi wiring din shi, biology ya yi wiring din namiji da san wancan. Wato shi tabawa ko kuma ganin shi ga ɗa namiji yana triggering din dopamine, chemicals na dopamine da kuma oxytocin na sinadarai wanda ke jikin namiji. Wannan dopamine din da oxytocin din da zai boosting din su shine zai kara mishi, zai stress boosting din energy din namiji, wanda boosting din da kuma strengthening din kwakwalwan da yayi shine zai kara mishi energy. Idan ya kara mishi energy, yana zai lowering mishi ko kuma ya daidaita zance a blood pressure din shi, yani risk na hawa samun hawan jinin shi, zai kwantar mishi da hawan jinin shi ko kuma blood pressure din shi, ya regulating din shi, ya ga yana zuciyar shi kuma ya zo yana bugu a daidai lokacin da ya kamata ya dinga bugawa. Wato ko shi a around wannan kan maman, taba shi yana akwai wani stimulating da yake stimulating ƙwaƙwalwa ya ga cewa kai, an taɓo maka fa abin da kake so. Zai zo ya ƙara, akwai wani sinadarin testosterone da yake jikin namiji wanda shi yake ƙara ma namiji kuzari, ya ji cewa al'auran shi ya ji cewa yana erection, yana samun wannan so ya tashi, ya ji cewa ƙwaƙwalwa yana gaya cewa fa kai, an nuna maka fa abin da muke so ko kuma kake so, kake jin daɗi. Sai ka ga cewa namiji, ko da a ce namiji irin ba mai lahiya bane ba, za ku ga cewa da zaran ya ga wa'annan abubuwan, in dai irin wa'anda yake so ne, yana taimako wurin tada mishi sha'awa da kuma ƙara kuzari da kuma jin daɗin mu'amalat na da ku. Kuma yana daga risk na samun cutan matsala daga cardiovascular system ɗinka. Cardiovascular yani bugun zuciyanka yana daidaituwa, a cortisol level ɗinka yana ƙasa. Cortisol, sinadarin cortisol shine yake da alhakin ƙara maka stress da damuwa. Kowane ɗan adam yana da shi. Idan kaga cewa kana ka shiga damuwa, kana cikin, kana jin you are weak, stress dai haka, To wannan shine cortisol level ɗinka ya ƙaru. So ba abin da kake buƙata kamar abin da zai kwantar maka da hankali, ya kare ka daga risk na samun matsala a cardiovascular system ɗinka. So idan cortisol level ɗinka ya yi high, wannan sinadarin dopamine ɗin da oxytocin da jikinka ya yi producing saboda ganin da kai na wancan abun, ko kuma taɓawan da kai, ko kuma ita jikin mace yana da is a therapy to a man. Idan ka taba ta, wannan sinadarin dopamine ɗin nan da oxytocin, sai kuma sinadarin da ake cewa testosterone, namiji ya fi karuwa, shi yake kara maka alhakin sha'awa da jin daɗi da son yin wannan abun. Ko da a ce baka da lahiya, zaka ci kana jin wannan erection din. Wannan testosterone shi ne yake sa kake jin cewa kana yawan jin erection, yani tashin al'aura da sauransu. Idan ka ji baka jin yawan tashin al'aura, to sinadarin testosterone ɗinka ya yi ƙasa, wanda kana buƙatan ka je asibiti a je a gwada ka. Duk namiji, ko da a ce kana jin sha'awa ko baka jin sha'awa, wannan sinadarin testosterone din shine yake sa kake jin wannan erection din na safe da kake ji, wanda an yi ittifaki cewa namiji an fi son ma yayi jima'i a wannan lokacin, saboda da safe testosterone level ɗinka yana karuwa, cortisol level ɗinka yana ƙasa. Cortisol ɗin shine wanda stress da sauransu, wanda ganin mace mamanta ko kuma wani abin da yake baka sha'awa zai karu, zai kara maka lafiya. So mata, kun ji, kai kuma a matsayinka namiji, kai ma ka ji amfanin da a taɓa maman mace yake maka ko kuma shan shi. Ba wai kawai ka je ka sha baka san me kake sha ba, ko kuma kawai kana shan shi ne don jin daɗi. Kai ma akwai amfanin da yake maka, yana ƙara maka tsawon rai. Tsawon rai shine ba za ka dinga samun cututtuka kamar stroke, ciwon barewan bugun zuciya da zai sa har ka ji ciwon barin jiki da sauransu, saboda mai wannan shan maman da kake yi yana kwantar maka da hankali, yana triggering sinadaran da ake buƙata suna tasowa a jikinka, ba za ka dinga samun matsala na erection ba. So it's very important. Akwai wanda zaka ga sun yi abin na har su gama mu'amalan su na aure ba su taba ba ko kuma ba su sha ba. Kai, to gaskiya kana so you want to die young kenan. To Allah Ubangiji ya samu dace. Kuma a koyi yanda ake shan shi ko kuma taba shi. Ba wai yaƙi ba ne ba, ko kuma dambe, ko kuma ka dinga yin abu kamar yaka mai rogo ba, kana yin kana sauri, zuciyanka yana wani guri. A samu yanda za a yi ana in a nice way saboda a samu lafiya da result da ake buƙata. Allah ya samu dace.